أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillahi, har yanzu dai muna cikin murna da kwanaki da ake tunawa da haihuwar sarkin muminai, Amirul Mu'minina, As-Siddiqul Akbar, Al-Faruqul Akbar, Al-Imamu Ali ibn Abi Talib alaihi salatu wassalam, wanda ta kasance ranar 13 ga watan Rajab. Don haka muna taya dukkan al'ummar musulmi, musamman masoya Ahlul Baiti, kuma musamman masoya ko mabiya iyalan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. To, bayanai da muke akan abin da ya shafi khumusi, karatu ya kawo mu mu yi magana akan abin da ya shafi khumusul ma'adin. Akwai waɗanda suka tambaya suke cewa wai ma'adanai su ma ana fitar musu da khumusi ko ba a fitar musu da khumusi? To, ala ayi halin, khumusi ana fitar da shi a cikin ma'adanai, kuma kamar yadda muka sha yin bayani cewa shi khumusi ɗin nan, tun farkon karatun mun yi shimfiɗa cewa shi khumusi akwai ya keɓanci wasu abubuwa ne. Mun fara magana akan abin da ya shafi arbahul makasib, shi ma ba don mun gama ba, amma dai muhimman mas'aloli da ya kamata mu tattauna mu yi nuni a kansu wanda za a gane. To, alhamdulillah, daidai gwargwado mun yi bayani kuma mun ɗan ɗau tsawon lokaci. To, yanzu muna magana akan ma'adanai. Abin tambaya a farko, me ake nufi da ma'adanai? To, abin da ake nufi da ma'adanai shine kaman wannan mas'ala ce wacce take wato urfiya, ko kuma wato duk abin da a urfi ana ce masa ma'adani. Abin da ake nufi da ma'adani shine a waɗannan abubuwa da suke arziki da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ajiye shi a ƙarƙashin ƙasa, abin da ya shafi kamar wato kamar zinare, kamar azurfa, kamar darma, kamar ƙarfe, kamar abin da ya shafi mai a ƙasa, kamar abin da ya shafi kwalta, kamar abin da ya shafi duwatsu masu tsada, da abin da ya shafi gishiri, da kuma dai duk wani abu da ana ce masa ma'adani ne. To, wannan shine ake ce masa ma'adani. Ma'ana abin da ake nufi, akwai bayani a tsakanin fuqaha'u cewa ai waɗannan abubuwa da za mu ga, kamar a ce yanzu ciniki, kamar a ce siye da siyarwa, kamar a ce gari, kamar a ce mutuwa, kamar a ce rayuwa, kamar abubuwa dai da yawa na yau rayuwar yau da kullum, kamar a ce ƙasa, kamar a ce yashi, kamar a ce ƙarfe, kamar a ce dutse. Duk wannan ba abu ne ba wanda shari'a za ta zo ta ce maka ƙarfe, abin da ake nufi da ƙarfe shine kaza, shine kaza. Ko kuma shari'a ta zo ta ce maka abin da ake nufi da zinare shine kaza, shine kaza. Ko shari'a ta zo ta ce maka abin da ake nufi da azurfa shine kaza, shine kaza. A'a, ita shari'a ba za ta zo ta ce maka ga abin wannan shine zinare ba, ko wannan azurfa ne, ko wannan kaza. A'a, shari'a za ta ce maka zinare ga hukuncinsa, ana fitar masa da khumusi ko ba a fitar masa da khumusi. Wannan shine abin da ainihin abin da ake magana. Saboda haka a nan ma'adani, abin da ake nufi da ma'adani, abin da yake a bisa urfi cewa wannan ana la'akari da shi a matsayin ma'adani. Waɗannan abubuwa da muka faɗa misali ne, min babil misal ne, wato yana daga cikin masadiku na ma'adani. Ba wai yana nufin cewa a'a su kaɗai ba ne. Kawai ƙa'ida ita ce abin da yake a urfi, ko da urfin nan wato zai zama ta ɓangaren wasu masana ne, tunda watakila an ka ɗauko urfi ɗin, muna iya ɗaukan urfi mu kasa shi kaso-kaso. Daga ciki akwai urful mutakhassisin, wato wani abu ne wanda watakila ba mutane gama gari suke gane cewa kaza ma'adani ne ko ba ma'adani ba. A'a, akwai masana.
Da sukan gane cewa ai wannan abu da wannan abu da wannan abu suna cikin ma'adani. To ko ta wannan janibin ne, idan ya zamana a ilimance an tabbatar da cewa wannan abin abu ne wanda yake ana lissafta shi daga cikin ma'adanai, to shu ake nufi. Amma waɗannan abin da muka faɗa, muka ce kamar zinare da azurfa waɗanda za a haƙo su a ƙasa misali, ko kuma abin da ya shafi dalma ne, ko kuma abin da ya shafi wato dutse ne mai tsada, ko kuma wani ƙarfe ne, da dai waɗannan abubuwa ɗin, da abin da ya shafi gishiri, duk abin da aka waɗannan misalsalu ne ake faɗa. To yanzu menene fatawar malamai akan abin da ya shafi ma'adanai? Abin da ake nufi, za mu ɗau abin mataki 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 mataki. Abin da ake nufi shine cewa duk mutumin da ya haƙo wannan ma'adanin, to ɗayan abu guda biyu ne. Idan muka ɗauki ƙasashe, za mu iya kallon su da fuskar cewa tana iya wa akwai ƙasa, ƙasan nan ta sa doka ta ce daga yau babu wani wanda ya halatta a gare shi a bisa doka, babu wanda aka yadda ya je ya haƙi wani ma'adani, sawa'un ya je daji ne ko wani ruwa ne ko wani guri ya haƙo zinare ko ya haƙo azurfa ko kuma ya haƙo duk dai wani abu na sauran ma'adanai. Idan an samu ƙasashen da sun yi haka, sun ce babu wanda aka yadda ya haƙo ma'adanai, ko dai a ce gaba ɗaya, ko kuma a ce a sai in yana da lasins, yana da ainihin shaida ko izini, yana da sahalewa daga gwamnati akan ya je ya haƙi wannan ma'adanai, ko kuma a ce a'a, yanzu ita wannan ƙasa ta ce haƙar ma'adanai aiki ne na gwamnati, ita kuma gwamnati tana haƙar waɗannan ma'adanan tana yi wa 'yan ƙasa hidima, abin da ya shafi biyan ma'aikata, abin da ya shafi wato abin da ya shafi biyan ma'aikata, abin da ya shafi ayyukan raya ƙasa, makarantu ne, asibitoci ne, da duk abubuwan da al'umma suke buƙata. Idan an samu ƙasa ta yi wannan doka, to wannan babu abin da za mu ce sai dai mu ce to shikenan, sai a girmama doka, abu doka. A ya zamanto cewa kada mutum ya zo ya ce ai mun yi karatu, ai mun ce kawai a fiƙiwa kawai ka je ka haƙi ma'adani. Ba haka muke nufi ba. Idan an samu ƙasa ta yi wannan doka, to sai a kiyaye, sai a kula da wannan. To wani janibi kenan. A yanzu muna magana ne akan cewa ɓangare na biyu, muƙaddara yanzu ga wata ƙasa ko wata ƙasa daga cikin ƙasashen duniya, yanzu ita ba ruwanta, ta bar abin open, wato cewa kowa maftuh ne, duk wanda ya ga dama ko kuma duk wanda yake da iko zai iya zuwa ya haƙi ma'adani. To idan an zamanto ya zamanto cewa ita wannan ƙasa ta tafi akan haka, cewa kowa zai iya zuwa ya haƙi ma'adani da kansa, to yanzu hukunce-hukuncen da za mu faɗa, za mu faɗa ne a bisa cewa muƙaddara ga wata ƙasa ta bari mutane za su iya zuwa su haƙi ma'adanai. Kamar ana ce min lokaci yayi da za mu tafi takaitaccen hutu. Ba kyau, muna da lokaci. To ala ayi halin, yanzu hukuncin da za mu faɗa shine za mu faɗa akan cewa yanzu ga wata ƙasa daga cikin ƙasashe wacce ta yadda 'yan ƙasa su je su haƙi ma'adanai, ko kuma bata hana a je a haƙi ma'adanai ba. To shine muke cewa, to ana abin da malamai suke cewa, waɗancan abubuwan da muka faɗa cewa muka ce akwai zinare yana daga cikin ma'adanai, ko muka ce akwai azurfa tana daga cikin ma'adanai, akwai harsashi ma tun da sinadari ne, abin da ake ce masa rasas, ban sani ba nau'i ne na dalma da abin da ya shafi tasa kenan, ma wannan sinadarin da ake yin tasa da shi, da kuma abin da ya shafi ƙarfe ne, da abin da ya shafi mai. Abin da ake nufi da mai ɗin nan, a man fetur ne, kai abin da ya shafi gas ne, da irin waɗannan abubuwan, kai da abin da ya shafi gawayi, saboda inda suke da arzikin gawayi.
Ko sai ka ga dutse gaba ɗaya wannan dutsunan, ko kuma ka ga wani area guda gaba ɗaya duwatsu ne da ita, waɗannan duwatsun kuma gawayi ne ake haka a cikinsu. To shi ma, ko kuma abin da ya shafi kwalta, ko abin da ya shafi duwatsu masu tsada kamar aƙiƙ, ko abin da ya shafi wato abin da ake ce masa ko farar ƙasa da sauransu. To ala ayi halin, a cikin waɗannan abubuwan akwai waɗanda kamar misali ra'ayin Ayatollah Fadil yake cewa ai almilhu wa kullu ma yasduqu alaihi ismul ma'adan ko ma'adin, cewa gishiri ma a wajensa yana daga cikin ma'adanai. Ya ce ba wai gishiri ba, bayan waɗancan abubuwan da muka faɗa, cewa duk wani abu da sunansa ma'adani da zai zama na an je za a ciro shi daga albarkacin da Allah ya ɓoye a ƙarƙashin ƙasa, to wannan abin akwai khumusi a kansa. Hakanan Ayatollah Saidu Sistani hafizahullah, shi ma abin da yake faɗa yana cewa ai abin da ya shafi ma'adanai shine kaman kazahabi wal fiddati, kaman zinare da azurfa da kuma rasas ɗinnan da muka faɗa, wato da abin da ya shafi nuhas wato dalma, da kuma abin da ya shafi ƙarfe da mai da kuma gawayi, da kuma abin da ya shafi dutse na fairuz ko aƙiƙ ko wani abu da ya kamancin haka kamar ko gishiri ne, da duk wani abu dai da ya zamanto cewa ma'adani ne. Ya ce to shi anan yake cewa minal amfali, suna daga cikin amfal. A can baya mun faɗi me ake nufi amfal. Wato abin da ake nufi da amfal ita ce dukiyar da ita Allah ta'ala ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi yake da ikon ya tasarrufi da ita. Bayansa sai wane ne? Sai imamai. Bayansa kuma sai waɗanda ya zamanto cewa sun gaje su. To a nan a fatawa ta Ayatollah Sayyid Sistani yana cewa ya abin da ya shafi ma'adanai wannan haƙƙi ne, mallaka ce ta imami. Amma duk da haka inda za mu ƙaddara idan stakharaja shakhsun shay'an minal ma'adini, idan mutum ya fito da wani abu, wani mutum ya zama ya haƙo wani abu daga cikin ma'adanai, to idan ya zamanto babu wani abu na shari'a da zai hana ya mallaki wannan abun, abin da ake nufi mani'un shari'i, wato da za mu ɗauka ga wata gwamnati, saboda daga cikin wato ainihin tsari, wato abin da ake cewa kada a samu ikhtilalun nizam. Da za mu kaddara wani lokacin za mu ga wasu ƙasashen abin da suke cewa, misali idan aka ce yanzu shikenan an ƙyale duk wanda ya ga dama ya je ya haƙi ma'adanai, to sai mu ga cewa akwai wasu suna da ƙarfi, wasu suna da kuɗi da za su ɗauki su sai injina manya-manya na zamani, su je abin da mutum 10 ko mutum 20 ko mutum 100 ko mutum 1000 za su yi a cikin wuni ɗaya misali, da waɗannan injinan sunan da nan sai su je su samo abin da ya zama abin haƙƙi ne. Sai ga cewa haƙƙin mutum da yawa, mutane da yawa yanzu su kuma sun haƙo sun yi amfani da shi. To amma da za mu kaddara gwamnati ce za ta haƙo abin, idan ta haƙo abin, albarkatun wannan abin in ta haƙo za ta raba arzikin ƙasa bisa adalci a ƙarƙashin wannan ƙasa ɗin, za ta raba albarkatun ƙasa bisa adalci a tsakanin mutane. To da sai mu ga cewa inda za a baka a ce wanne ya fi, sai ka ce a inda har gwamnati za ta haƙo albarkatun nan ta kuma raba bisa adalci, ta yi wa mutane aiki bisa adalci, marasa sana'a a biya, a samu wani abu da za a ringa tallafa wa rayuwarsu, to da za ka ga cewa mutane za su ce to gwanda wannan akan in an ce a bari, to masu ƙarfi masu kuɗi za su siyo na'urorin da za su je su haƙa, su je kai sai kai wata nawa ma baka samu wani abu ba, amma su a lokaci guda akwai na'urar da za ta gano musu, akwai na'urar da za ta tace su cikin sauƙi, akwai Na'urar da za ta sarrafa abubuwa cikin sauƙi. To a nan yanzu muna magana, idan da za mu kaddara ita gwamnatin, an samu gwamnatin da adalcinta da komai, ta ce to mun hana kowa haƙar ma'adanai, yanzu mu za mu haƙa kuma mu za mu ringa raba arzikin ƙasa ga kowa ga kowa. To kaga wannan ya zama bai halatta a saba wannan tsarin ba, domin aka saba zai kawo ikhtilalun nizam, zai kawo wato ainihin rushewar tsari ta yanda sai mai ƙarfi shine zai samu abu, talaka kuma wanda ba shi da shi zai zama ya zauna a cikin rashi. To ana abin da yake cewa, an dai babu wani abu na shari'a da ya hana, to mutum in ya haƙo ma'adanai to zai mallake shi. Idan ya mallake shi kuma zai ba da, in ainihin ya mallaka, misali ya haƙo zinare ko ya haƙo azurfa ko ya haƙo mai misali, ko ya haƙo kaza ko ya haƙo kaza, to aka ce idan wannan abin da ya haƙo ya zamanto cewa bayan ya cika sharuɗa ya kai nisabi, to wannan abin zai fitar da humasinsa. Wannan kenan. To Ayatollah Makarim shi ma yana maganar cewa idan mutum ya fitar da waɗannan abubuwa ya haƙo su, to shi wajibi ne a gare shi ya fitar da humasinsa. Daga ciki akwai annaft, wato fetur, akwai wato ma'adanin ashana, akwai kamar gishiri kamar yadda muka faɗa, akwai nau'o'i da duk abin da sunansa ma'adani. To idan aka haƙo shi to za a fitar masa da kumasi, amma da sharaɗi in ya kai nisabi. Tana iya yiwuwa mutum ya ce to a wannan nisabi ɗin me ake nufi da wannan nisabi? Sai mu gaya masa abin da suka faɗa, nisabi na zinare daban, nisabi na azurfa daban. Abin da ake nufi shine cewa idan ya zamanto cewa abin da ka kawo, abin da ka haƙo, idan zinare ne ya kai kimanin wato ainihin, idan azurfa ne ya kai abin da ake ce masa mithqal. Wato akwai wani ma'auni mun za mu ga ko yanzu ƙasashe haka na Laraba za mu ga suna amfani da wannan, wato su masu awo ɗin sai mu ga suna auna zinare da azurfa ne da mithqal. Wato shi mithqal sai a ɗora a kan wannan abun. Idan ya zama na azurfa ne, in ya kai nauyin ɗari, wato nauyin 105, to yanzu ma'ana abin da ake nufi da mutum zai haƙo azurfa, bayan azurfan nan an cire duk ƙasar da take tare da ita, duk wani abu an cire an tace ce, yanzu zallar azurfan ne bayan an game mata hidima. Sai ya zama da aka auna ta, ta kai nauyin mithqal 105, to yanzu ta kai nisabi kenan. Za mu zo mu faɗa me ake nufi misali ɗin nan da gram menene, me ma'auninsa. To a nan shine sai aka ce to shikenan za a fitar masa da kumasi. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, idan aka ce idan kuma da zinare ne, ai abin da ake nufi da wai zinare da ana nufin cewa yanzu an auna da azurfa, an auna da zinare. Idan zinare ne kuma, idan wannan zinaren da ka haƙo ya kai nauyin mithqal 15, to shi ma za a fitar masa da khumsi. Sai aka ce don haka duk abin da ka haƙo, ko ba zinare ba ne ko ba azurfa ba ne, a'a, idan da za a je a auna shi, to kuɗin da zai bayar bayan an game masa wahala, kuɗin da zai kama farashin wannan abin zai kama cewa daidai da farashin azurfar da nauyinta ya kai misƙal 105, ko daidai da farashin da zinaren da nauyinsa ya kai misƙal 15. Sai aka ce to wannan shine in ya kai haka to za a fitar masa da kumasi. Saboda ana ce min lokaci na ɗan tafiya takaitaccen hutu yayi, za mu ɗan dakata a nan sai a biyo mu. To masha Allah, kafin mu tafi wannan takaitaccen hutu muna bayani akan cewa ma'adanai suna da nisabi a wajen kumasi. Wala Allah wannan magana ɗin kada mutane su cakuɗa maganar Da wancan khumusi da muka faɗa na riba ta kasuwanci, shi babu nisabi a ciki, mun gama da shi. Yanzu muna so mu ce abubuwan da ake fitar musu da khumusi akwai riba ta kasuwanci, shi ne muka ɗau lokaci muna bayani a kai. Yanzu akwai abu na biyu wanda ake fitar masa da khumusi, shine ma'adanai. Ma'adanai ɗinnan kuma su ne suke da nisabi. Nisabinsu shine aka ce idan zinare ka haƙo, idan ya zamanto nauyinsa ya kai mithqal guda 15, to wannan za a fitar masa da khumusi ɗaya kenan. Abu na biyu, idan azurfa ce, idan nauyinta ya kai mithqali 105, shi ma ita ma za a fitar mata da khumusi. To wannan shine nisabi. Sai aka ce kuma duk abin da mutum ya haƙo, sawa'un mai ne ko kuma abin da ya shafi wato sauran ma'adanai ne, wani dutse ne mai albarka, wani dutse ne mai tsada, ko kuma a'a dalma ce mutum ya haƙo, ko kuma gawayi ne, ko kuma mai ne, ko abin sinadarin wato abin da ya shafi ashana ne, ko ma da duk wani abu da sunansa ma'adani. Sai aka ce to shi kuma ya za ka yi masa? Sai aka ce to shi ma za ka auna ka ga yanzu wannan abin idan da za a yi masa farashi, farashin kuɗin da ya bayar ya kai daidai da mithqal ɗin zinare 15, ko kuma ya kai daidai da mithqal ɗin azurfa 105. In kuɗin nasa aka gwada shi da wannan ya kai kuɗin, to yanzu ya kai nisabin da za a fitar masa da khumusi. Amma tana iya wa mutum ya ce ana ta cewa mithqali mithqali, menene ake nufi? To abin da ake nufi, suka ce duk mithqal guda ɗaya shine yake da daidai da gram 4 da kuma ɗigo 607. Wato duk mithqali ɗaya daidai yake da gram, wato na zinare kenan, daidai yake da a gram na zinare gram 4.608. Wannan shine aka ce to yanzu idan ka ɗauki gram na zinare, ka ce wannan gram 4 ɗin da ɗigo 600 da ɗigo 608, ka ce sau 15, to abin da ya baka to shine wannan daidai da abin da duk abin da ka haƙo idan kuɗinsa ya kai wannan farashin, to shine za a fitar masa da khumusi in dai abin ma'adani ne. Wannan kuma kamar abin da muka faɗa, wannan ɗin ala ayyi halin shine cewa kuma mun ɗora hukuncin ne akan cewa idan ya zamanto fa yanzu muna magana ne a ƙasar da daman ta ba da iko akan a haƙi ma'adanai. Muna ƙara jaddada, tana iya wani ya ce a to a ina ne kuma dalilai suka ce a dole sai ƙasa ta ba da izini? To abin da muka ƙara faɗa shine cewa ko da yaushe muna da hukunce-hukunce waɗanda akwai hukuncin da yake wato zai zama alhukumul awwali. Sai a ce to a hukuncin farko ai wannan abin mallakar imami ne, misali fa nake ba, kamar amfalu da wasu suka faɗa, kamar amfalu da ake bayani. To amma a yanzu imami lam bai sa sulɗarsa ba, ba shi yake da iko da wannan abin ba. Na ce imami, ina nufin imami masumi, yanzu ba shi yake da iko da wannan abin ba. To kago kenan yanzu mun sauka daga wancan hukunci na farko, yanzu muna wani hukunci daban, muna cikin alhukumar thanawi. Ina fatan waɗanda suke ɗaliban ilimi ne za su gane abin da nake nufi. Ala ayi halin shine cewa wannan lissafi da muka yi shine abin da ake nufi. Da haka wasu malamai abin da suka faɗa shine cewa aka yi idan mutum ya je ya haƙo zinare ne, ko ya haƙo azurfa ne, ko ya haƙo mai ne, ko kuma ya haƙo ainihin dalma ne, ko.
Ko ya haƙo dai, ko ya je ya samo ya haƙo gishiri misali, ko ya je ya haƙo ma'adanin ashana ne, ko ya haƙo ma'adanai dai ga su nan barkatai, Allah kaɗai ya san adadinsu, kowace ƙasa da irin ma'adanai da Allah ta'ala ya azurta ta da su. To daidai da inda mutum yake, in ya haƙo ɗaya daga cikin wannan ma'adanin, aka ce idan har ya kai daidai da farashin zinare mithƙali 15 ko azurfa mithƙali 105, aka ce to wannan abin zai fitar masa da kumasi. To yanzu sai mu ga daga cikin abin da kuma maraji'u suka faɗa cewa yanzu idan da za mu kaddara mutum ya je ya haƙo wannan abin, amma kuma inda za a auna farashinsa bai kai wannan nisabi ba, ma'ana da za a auna shi da farashin zinare a misƙali 15, abin da ka haƙo to bai kai tsadar wannan ba, ma'ana kuɗin bai kai ba, don haka yanzu ya gaza nisabi, bai kai nisabi ba. To me hukuncin wannan? Shin wajibi a fitar da khumusinsa duk da haka ko ba wajibi ba ne? Ana akwai fatawoyi kamar guda uku, zan ce guda uku. Akwai malaman da suka ce ai dama asali, kamar Ayatollah Makarim ya ce asali shi a fatawarsa cewa ainihin ma'adani ba a la'akari da nisabi. Idan mutum ya haƙo, komai yawansa komai kaɗan ɗinsa, kawai in ya tace shi ya gama masa abin da zai masa, yanzu ya zama ya samu ainihin zallar abin. Saboda idan misali zinare ne aka haƙo, watakila yana haɗe da yashi ko yana haɗe da ƙasa, sai an tai masa aiki, an tai masa aiki, an tace shi ko an tankaɗe shi ko an rereye shi da hannu ne ko da inji ne ko ma da menene, ƙarshe sannan za a kai ga zallan zinaren. Hakanan ita ma azurfa, hakanan watakila sauran ma'adanan akwai wahalhalu da za a yi musu kafin su zo su zama wannan hakikanin abin da ake magana. To a nan abin da ake cewa shine idan mutum ya tsinci kansa a wannan irin yanayi, to abin nan da ya haƙo bayan an gama tace shi, to shi kenan yanzu wannan abin za a fitar masa da kumasi. Ra'ayi na farko ya ce idan har abin nan ya kai nisabi. Idan kuma bai kai nisabi ba, a wanda shi kuma fatawa ta Ayatollah Makarim cewa ai ba nisabi a cikin ma'adani, ko mai ka samu, ko kaɗan ne ko mai yawa, kawai za ka fitar masa da kumasi. To a nan akwai waɗanda suka ce a su suna la'akari da wato ainihin nisabi. Duk abin da ka haƙo zai zama yana sai yana duk abin da ma'adanin da ka samo yana da nisabi. Wannan nisabin kamar yadda muka yi bayaninsa, zinare mithƙali 15, azurfa kuma mithƙali 105. To idan bai kai haka ba, sai suka ce to a nan idan bai kai haka ba bisa ihtiyaɗi na wajibi, to shi kenan wasu suka ce za a fitar masa da kumasi. Wasu kuma suka ce a zai zama yana daga cikin ma'unatu sana idan wato idan mutum ya siyar ya amfani da shi, in shekara ta ƙare in bai kashe abin da ya samu ba, to zai fitar masa da kumasi. In kuma ya kashe abin da ya samu, to shi kenan babu kumasi. Wannan mahangu guda nawa kenan? Mahangu guda biyu. Mahanga ta uku abin da take faɗa shine cewa a in dai bai kai nisabi ba, za a fitar masa da kumasi ba. Mahanga ta biyu ta ce in dai ya kai nisabi, a in dai bai kai nisabi ba, to shi kenan daman ba ma la'akari da nisabi. Mahanga ɗayar kuma ta farko abin da take cewa ai abu daman ba a la'akari da nisabi, sawa'un komai kankantarsa komai yawan sa, za a fitar masa da kumasi. Da haka a nan ma dan bai kai kumasi ba, bai kai nisabi ba, to shikenan za a fitar masa da kumasi. Wannan janibin kenan. Haka nan akwai wasu abubuwa da ake la'akari cewa wai suna cikin ma'adanai ko ba sa cikin ma'adanai. Abin da aka ya shafi kamar farar ƙasa, abin da ake ce masa aljis, Wato abin da ya shafi farar ƙasa da kuma abin da ya shafi wato nau'o'inta ita wannan farar ƙasa ɗin da ake, akwai guraren da suna da ma'adanan irin waɗannan, za ka ga an haƙo wasu abubuwa a farare misali, ana yin abubuwa da su da na ma'adanai da harkar gini da sauransu. Ita wannan farar ƙasa abin da ake amfani da ita kenan. To a nan abin da suke cewa shine da kuma abin da ya shafi attino, akwai ƙasa yumɓu, akwai nau'i na yumɓu shi ma da ake haƙo shi. Wataƙila idan bulo ne sai an je an haƙo wannan na ƙasa ɗin, tunda wataƙila ba kowace ƙasa ce take yin bulo ba. Akwai wataƙila ƙasa ta musamman wacce ita ce ake haƙo ta a yi bulo. Akwai irin abin da za a ce birji ne misali, ko wasu abubuwa zuwa ake, akwai guri daban da ake haƙo wannan birji ɗin. Wataƙila idan muka ɗauka an ɗauka cewa yanzu yashi ma yana da cikin ma'adanai, akwai gurare na musamman da ake zuwa a je a haƙo a ɗebo wannan yashi ɗin. In dai ya zama waɗannan abubuwa ana ce musu ainihin ma'adanai, to akwai kaman shi fatawa ta Sayyid Sistani yake cewa irin waɗannan abubuwan kamar su farar ƙasa, kamar su wannan laka ɗin ko yumɓu ɗin da ko kuma jar ƙasa wacce ita tana da wani nau'i nata. Jar ƙasa ɗin su a wasu wuraren tana da wani irin nau'i ne na danƙonta da ana yin amfani da ita wajen yin bulo. In aka yi bulo ɗin ma an zo za mu ga irin kamar tubali ne irin namu na ginin ƙasa, tubali irin namu na ginin ƙasa na da. To amma su wannan tubalin in an yi shi ya fi wannan bulo na zamani ƙarfi, domin aka yi ƙasar tana da ƙarfi, kuma akwai yadda ake ma a dafa ƙasar. Saboda haka idan aka yi tubali da wannan, za ka ga cewa idan tifa ta zo ma aka zubo su a tifa, tifa ɗin ba ana sauke su ɗaya bayan ɗaya ba ne, a tifar tana ɗaga bayanta ne sai ta zubar da su kamar yadda take zubar da yashi ko kamar yadda take zubar da ƙasa. Haka waɗannan tubalan za su faffaɗo su zuzzubo, sai ya ga cewa kuma ba abin da suka yi saboda ƙarfin da suke da shi. To sai aka ce a fatawa ta sai da sani ke ce irin waɗannan ƙasa ɗin ita ma tana daga cikin menene, tana daga cikin wato ma'adanai. Hakanan yake cewa to idan mutum ya haƙo irin waɗannan, in dai sun kai nisabi, ma'ana sun kai nauyin da ƙimarsu ko kuma ƙimar abin ta kai idan aka gwada ta da zinare misƙali 15 zai kai kuɗin haka, ko aka gwada su da azurfa misƙali 105 farashin zai kai kuɗin wannan, to za a fitar mata da humasi. Wannan fatawa ta Sayyid Sistani. Saboda haka shi kuma Ayatollah Makarim abin da ya faɗa shi ne ca ba wai lissafin mu fa yanzu ba muna zuwa mai lissafin cewa farar ƙasa ko jar ƙasa ko kuma wace irin ƙasa ko kuma wani dutse ko kuma wani yashi ko kuma wani abu. Ta ce duk wani abu wanda sunansa ma'adani, to wannan abin za a fitar masa da kumasi. Duk wani abu da minerals ne, wato ana la'akari da shi a matsayin minerals, wato wannan ma'adani ɗin, to za a fitar masa da kumasi. Idan aka yi mining, ba irin mining na masu na wannan mining ɗin da za a ce an shiga mutum ya buɗe wayarsa yana ta daddangwala hannu wai yana haƙan ma'adanai ta waya ba, ba wannan nake nufi ba. Mining ɗin wanda za a je ma'adanin, a je abin da ake ce masa manjam, wato gurin haƙar ma'adanai ɗin, in zinare ne a haƙo, in wato wani dutse ne a haƙo, in wato gawayin ne a haƙo, wannan muke nufi, ba wannan da ake lallatsa hannu a ta daddanna waya a ce ta fashe ba, ba shi nake nufi ba. Na'am. To ala ayi halin wannan yauwa mun ji wannan nau'o'i na waɗannan, kamar yadda muka faɗa cewa wasu abubuwan ana la'akari da su. Akwai malamai waɗanda suka sauwaƙa wa kansu, abinda suka faɗa kawai shine duk wani abu wanda sunansa ma'adani ne, kamar yadda muka faɗa tun farko, wanda a masana sun ce yana daga cikin ma'adanai, ko kuma a'a a al'ada dama an san su a cikin ma'adanai, to in mutum ya samo wannan abun ya fito da shi, to zai fitar masa da kumasi. Amma Kamar abin da ya shafi a faɗi sunan wasu abubuwa, kamar a ce a farar ƙasa da kuma wannan jar ƙasa da kuma yumɓu ɗin nan da muka faɗa, shine wasu malaman kamar su Ayatollah Koyo suka ce ai ba sa la'akari da su a matsayin ma'adanai. Amma da mutum zai zama yana haƙo ƙasa, yana haƙo laka, ko yana haƙo nau'i na wata ƙasa a wani waje, ko wani yashi a wani waje, yana mu'amala, yana zuwa ya siyar ko ya amfani da shi, in ya zama na ribar abin ta wanzu har zuwa shekara, ko kuma a kullum zai je ya haƙo wannan ƙasar sai ya je ya siyar, ya haƙo yashin can ya je ya siyar, ko ya je ya faso duwatsu ya je ya siyar. To ribar da yake samu in ta cika shekara, shekara ta cika, sai ya zamana a cikin wannan harka da yake yau da gobe, yau da gobe, ga wani abu da ya yi ragowa ya samu a matsayin ya tara shi na a matsayin riba, to aka ce wannan abin da ya tara shi zai fitar masa da kumasi. Wannan kenan abin da waɗannan suka faɗa kenan. Amma wasu abin da suka riga suka faɗa shine cewa ai tashin farko in dai ya haƙo irin waɗannan ƙasa ɗin da sauransu, to kawai zai fitar musu da kumasi, mutuƙar sunansu waɗannan abubuwan sunansu ma'adanai. Na'am. Hakanan akwai wata mas'ala da za mu tattauna a kanta. To shikenan, kamar ana nuna min cewa lokaci yayi da za mu tafi takaitaccen hutu, to sai a mu ɗan dakata a nan, sai a biyo mu. Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya, ko da yake lokaci ne da za a buɗe layi sai masu tambaya, kuma filinsu ne sai su yi tambayoyin. A biyo mu. To, masha Allah, Allah ta'ala ya jibinci al'amuranmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya rufa mana asiri duniya da lahira, da abin da zai cutar da mu Allah ya tsare mu da shi. Kafin mu tafi wannan hoto, muna magana dai akan kumasi na ma'adanai. To kuma yanzu mun dawo lokaci ne da za a buɗe layi, ya zamanto ko in ce layi a buɗe yake, da zai zamanto cewa an yi kira ko kuma turo saƙonni ta hanyar SMS ne ko kuma ta hanyar abin da ya shafi WhatsApp. To kafin nan, ga nan ba wacce zai zamanto wacce aka saba kira da ita ga waɗanda ba su da ita, sai ya zamanto cewa za su iya ainihin turo saƙo ta WhatsApp ko kuma su yi kira ta WhatsApp ɗin. Saƙon nan kuma ko na sauti ne ko kuma na rubutu. Wannan ita ce wato plus alamar tarawa kenan, 98, sai kuma 91 02 52, sai 7005. Wannan ita ce namba da za a yi kira ta WhatsApp kai tsaye ko kuma a turo saƙo ta WhatsApp na rubutu ko na sauti. Sannan akwai ita kuma namba wacce ake kira da ita, wacce za a kira kai tsaye da ita. Wannan namba ita ce wato 07020907171 ga waɗanda suke cikin Najeriya. Waɗanda kuma suke wajen Najeriya za su iya wato ita sa wannan nambar, amma kafin nan za su sa alamar tara wato +234, sai su sa 7020907171. Wannan ita ce namba wacce za a yi kira kai tsaye ko kuma a turo saƙo na SMS domin tambaya ko neman ƙarin bayani a cikin wannan shiri namu na hukunce-hukunce. To kafin nan, abin da muke magana shine cewa muna magana akan wasu abubuwa waɗanda ya zamanto cewa an yi la'aka, wasu malaman suka ce musu suna daga cikin ma'adanai, wasu malaman suka ce ba sa cikin ma'adanai. To amma ala ayyi halin mun faɗi fatawa cewa duk abin da yake sunansa ma'adani, to wannan ma'adanin za a fitar masa da kumasi idan aka fito da shi daga ƙasa, in aka haƙo shi daga ƙasa, amma da sharaɗin ya kai nisabi. Nisabin nan shine ya kai ainihin Farashin azurfar da ta kai wato nauyin giram a nauyi na misƙali 105, ko zinaren da ya kai nauyin misƙali 15. Wannan in ya kai haka, to za a fitar masa da kumasi. Sai muka zo mas'alar cewa yanzu da mutum zai haƙo abin da bai kai shi nisabi ba, yaya za a yi? To a nan muka ce akwai ra'ayoyi kamar haka, cewa idan akwai waɗanda suka ce, kamar Ayatullah Makarim, suka ce kwata-kwata ai ba a la'akari da nisabi akan abin da ya shafi ma'adani. Da haka ma'adanin da mutum ya haƙo, komai yawansa komai kaɗan ɗinsa, zai fitar masa da kumasi. Wannan kenan. Amma akwai waɗanda suka tafi akan shi, a'a, ma'adani sai ya kai nisabi. Da haka yanzu in bai kai nisabi ba, to shi kenan zai zamanto cewa ko dai shi ma'adanin shi kaɗai da ka haƙo shi zai kai ya zamanto cewa ka ribarsa ka yi amfani da ita bata ƙare ba har shekara ta ƙare, ko kuma a'a, da wannan ma'adanin da ka samu da kuma wasu abubuwan da kake harkokinka, sai ka ci gaba da jujjuyawa har abin ya kai shekara baka gama kashewa ba, to suka ce wannan abin da ya rage za a fitar masa da kumasi. Kada dai a manta cewa an buɗe layi da za a iya yin kira don tambaya ko neman ƙarin bayani, kuma namba da za a yi kira ita ce 07020907171. Wannan ita ce namba da za a iya wato ainihin kira kai tsaye domin tambaya ko neman ƙarin bayani. Na'am, akwai tambayoyi da suka same mu waɗanda babu laifi mu dakata wato mu amsa waɗannan tambayoyin. Na'am, ga wani yana tambaya yana cewa, "Salamu alaikum, sunana Malam Ahmad, ina wuni Malam, muna jin daɗin waɗannan shirye-shirye. Don Allah tambaya nake da ita akan abin da ya shafi akan wato matar da ta mutu wajen haihuwa, wai ita ma shahidiya ce?" To, masha Allah, akwai muna da maganganu da dama, ko da ke akwai wata tambaya shigen irinta. Wannan yana cewa, "Salamu alaikum malam, suna na Alhaji Musa daga Kaduna, ina da tambaya, wai haka ne cewa, shin haka ne cewa tawadar malami ta fi jinin shahidai?" To, kusan wannan tana da alaƙa da wannan abin da muke magana, shahidi a cikin addinin Musulunci wanda malam. To, kafin mu ba da amsa akwai ki. Assalamu alaikum. Na'am. To, zahiri kamar wayar kenan ta katse. To, alayi halin wannan tambaya da wannan bawan Allah ya yi. To, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka da wa muke magana? Assalamu alaikum. To, da alama ita waya ɗin malama ba ta jin mu, idan ko za ta sake kira saboda ya zamanto cewa mun iya fahimtar me za ta faɗa, domin kamar wayar ta ta katse kenan. Ala ayyi halin. To, a taƙaice dai abin da muke faɗa shine cewa ita wannan tambaya da aka yi cewa wasu sun ɗauka kamar shahidi akwai yana da wata ma'ana ta daban, sai lalle ko kayi kaza ko kayi kaza. Akwai abubuwa da dama da aka yi la'akari da su a matsayin shahada, amma ita shahada tana da hukunci. Wato in muka ɗauka an ce wanda ya zamanto cewa akan kare dukiyarsa, misali da za mu kaddara ga wani mutum yana da dukiya, sai wasu ɓarayi suka afko masa ko 'yan fashi suka afko masa, suna son su ƙwace masa dukiyarsa. Ga dukiyar nan da yawa, Wacce da ita ce yake ci da kansa da iyalinsa, a nauyin mutane da yawa ya rataya a kansa, sai ya zamanto cewa ya tsaya ya dage akan ya kare dukiyar nan, sai suka halaka shi. To akwai dalilai da suke cewa to shi ma mata shahida, man qutila duna malihi mata shahida, shi ma ya yi shahada. Amma hukunci na shahidai yana da bambanci daga wasu zuwa wasu. Akwai shahidan da hukuncinsu zai zama hukunci kala biyu. Akwai makami, matsayi na shahada, akwai matsayi na shahada. Wannan matsayi na shahada to wannan ya samu. Akwai kuma hukunci na fiƙihu ne yadda za a yi ta'amuli da shi da gawarsa da kuma harkar wajen yi masa jana'iza, wajen yi masa tajhiz, wanka da sauransu. Sai aka ce wancan shahidi wanda ya zamanto shi kuma a fagen yaƙi a ƙarƙashin imami ko a ƙarƙashin mujtahidin da ya cika sharuɗa, mutum ya je yi wannan yaƙin, sai ya zamanto cewa an kashe shi fi sabilillahi wajen ɗaukar kalmar Allah. To wannan idan a fagen fama aka kashe shi, a wannan fagen faman ya cika, to sai aka ce to shi wannan zai zamanto cewa ba za a yi masa linkafani ba, ba za a yi masa wanka ba, zai zamanto cewa da kayansa za a binne shi. Wannan kago hukunci ne na abin da ya shafi ya za a yi masa jana'iza. Amma kuma akwai mukami na shahada din, wannan ya samu ɗaukakar daraja a matsayinsa shahidi. Amma wanda ba haka ba shi kuma, misali kamar yadda na ba da misali, sai ya zamanto cewa an zo akan dukiyarsa ne, ko kuma hakan nan saboda shi ana jin haushinsa, ko kuma a'a saboda ana ganin yana bin wata aƙida wacce su kuma mutanen ba sa so, suna ganin cewa shi su suna gaba da aƙidarsa, sai suka kawo masa hari, sai suka halaka shi. Misali a matsayinsa na misali mabiyin Ahlul Baiti ne, sai ya zama na ga suna jin haushinsa saboda mabiyin Ahlul Baiti ne, misali sai suka halaka shi. To kaga wannan ma yana da matsayi na shahada, amma kuma a ɓangaren hukunci na jana'iza ba shi da wancan hukuncin. To haka nan shi ma akwai wasu dalilai da suka nuna cewa macen da take aure na sunna sai tana da juna biyu, ta zo wajen haihuwa, sai ta Allah ya karɓi ranta ta mutu a irin wannan yanayi, to ita ma ta samu mukami da matsayi na shahada. Kuma su shahidan nan kowa da irin matsayinsa, kowa da kuma irin ɗaukakarsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abin da ya shafi a malami kuma, na'am, akwai dalilai da suka tabbatar da cewa tawadar malami, wato ilimin da zai rubuta cewa Allah ya ce ko annabi ya ce ko hukuncin kaza kaza, wannan tawadar tasa, to wani dalilin ya ce ta fi shahidi 70 ko ta fi jinin shahidai guda 70. Wato ilimi yana sama da kowane irin abu za ka yi, domin da abin da za ka yi dole sai a ƙarƙashin sani. Idan addinin za ka yi dole sai da sani. In kana so ka yi shahada fi sabilillahi, to ai sai da sani ne za ka san meye sabilillahi, meye tafarkin Allah. In aka ce shahada fi sabilillahi, a yi shahada a cikin tafarkin Allah, ana nufin cewa a cikin abin da Allah ya ce eh wannan abin a yi shahada a kansa, ko a cikin abin da Allah ya ce wannan abin yana da kaza, yana da kaza. To in baka san shi ba, ka gani ta yaya za ka je ka ce to shi kenan ka yi shahada ko wani abu makamancin haka? To akwai buƙatar sani akan wannan abun. To sai aka ce shi kuma masani, shi malami, kaga ai shi saiti shi ne zai gaya maka to menene Allah yake so, ko kuma menene Allah baya so, menene tafarkin Allah, me ba tafarkin Allah ba. Don haka shi wannan sanin nasa ya fi wancan abin ɗaukaka da daraja. To wannan kenan shi ma wasu dalilai daga imamai na Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam wanda suka gaya mana. To akwai wata tambaya ita ma da ta riske mu, a wannan yake cewa, na'am, assalamu alaikum malam, ina malam barka, malam ina wuni, ina gajiya, da fatan kuna lafiya. Da Allah Alwilaya TV mune wa Malam Ibrahim Abdullah barka da zuwa. To muna amsawa.
Muna fatan Allah ya mai da malam gida lafiya. To muna godiya da wannan addu'a da aka yi mana, mun gode sosai. Hakanan ga wani yana magana cewa salam Sheikh Ibrahim Abdullah, mune maka fatan alkhairi, da Allah muna da tambaya, menene hukuncin matar da mijinta ya sake ta, ya ce ya sake ta, da ya ce ya sake ta ita saki uku lokaci guda ɗaya, ita ma kuma ta ce ta yi alkawarin ba za ta ƙara zama da shi a matsayin miji ba har ta yi rantsuwa. To yanzu menene, mijin ya ce ya dawo da ita, ita kuma ta ce ta yi rantsuwa, menene hukuncin haka? To ala ayi halin, in dai ya ce ya sake ta ne saki uku, ban sani ba, in dai mabiyi ne na makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, dama ai ba a yin saki saki uku lokaci guda. Misali, ba zai yiwu ka zo ka ce wa matar kawai ka sake ta saki uku ba. An kayi haka sakin nan bai yi ba, babu ko ɗaya. Ba a sakin mata saki uku lokaci guda ka ce kawai na sake ki saki uku, wannan bai yi ba. Haka nan abin da mutane suke cewa, mutum ya zo ya ce da matarsa, wasu ma suka ce wai ko gefen rigarsa ta kama ya ce na sake ki, ya ce ta ce kasa, ya ce ki saka, ko ta ce ka sake ni, ya ce na sake ki, ko wani abu makamancin haka, ko da baya da gaske yake ba. Mu a fakiyo na makarantar Ahlul Baiti saki yana da sharuɗa, kuma sharuɗan nan sai sun cika sannan saki zai inganta. Alal misali, idan ya zamanto cewa wasa suke da ita, yana so ya ji cewa ya irin wani irin so take masa, sai ya ɗan jaraba ta ya ce ya sake ta. To in dai ba da gaske yake ba, sakin nan biyu ba. Shi saki ba hakan nan kawai mutum zai zo ya ce ya da matarsa na sake ki ba shikenan sai a ce saki ya yi. A fiki wani makaranta Ahlul Baiti sai ya cika sharuɗa. Saboda haka mutum ya saki matarsa ko da saki ɗaya ne hakan nan ya ce ya sake ta, shi ma bai yiwu ba, dole sai a gaban shahidai guda biyu. Hakanan in saki uku ne kuma, to wannan saki ukun bai ba. Na saboda haka sai idan sakin za a yi shi, dole sai akwai shaidu, wato shahidai guda biyu, shahidani adilan, shaidu guda biyu. Idan ba a yi a gabansu ba, wannan sakin biyu ba, ko da saki ɗaya. Saki uku kuma in ya ce na sake ki saki uku, wannan sakin biyu ba, ko ɗaya babu. Saboda haka a bisa waccan tambayar da aka yi, wannan da suke cewa ya saki matarsa saki uku, na farko sakin biyu ba. Abu na biyu kuma, yanzu da ya ce ya dawo da ita, to ai daman bata saku ba, ballantana ma ya dawo da ita, daman tana nan a matsayin matarsa. Ita kuma da ta yi rantsuwa ta ce ba za ta ƙara zama da shi a matsayin miji ba, wace irin rantsuwa? Wannan rantsuwan nata ba za ta raba aurensu ba, domin aure baya ba a hannunta yake ba, balle ta rantse. Sai dai ta ce watakila ta ɗaukar wa kanta wani abu wanda kuma sai ta yi kafara. To kuma da yawa mutane sukan yi rantsuwa ba su ma san hukuncin ita rantsuwar da ake yin kafara an saba ta ba. Saboda haka da za mu kaddara ko rantsuwa ta yi, ranta ya ɓace ta yi rantsuwa, ba ta kuma san ma hukuncin irin rantsuwar da ake kafara ba. Don haka babu wani abu yanzu a nan, kawai ta yi kuskure. Saboda haka sai a koma a ci gaba da ibada, a ci gaba da zaman aure, Allah ya daidaita tsakani. Na'am. A nan kuma shi ma ga wani, ko in ce ga wata baiwar Allah da ta turo da tambaya, ta ce salamu alaikum malam, da Allah ina so a taimaka min da addu'a ta shirya yara. To ala halin akwai addu'a idan mutane suna da sahifa sajjadiya. Wannan sahifa sajjadiya wata taska ce daga Imam Ali Zainul Abidin alaihi salatu wassalam, wacce ita wannan taska ce ta addu'a. Idan har Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mutum yana da ita, to lallai yin addu'a da wato karanta addu'o'in da suke cikin wannan addu'a, mutum zai ƙara fahimtar mu'ujiza ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Akwai addu'a ga iyaye, akwai addu'a ga ahali da waye. To inda mutum zai duba a cikin wannan addu'o'in ya ɗauka ya ringa karanta wa iyalinsa da iyayensa da makusantansa, to insha Allahu ta'ala mutum zai samu biyan buƙata.
A cikin wannan Allah Ta'ala ya samu dace. Na hakanan akwai wani bawan Allah yana cewa, "Assalamu alaikum Sheikh Ibrahim Abdullah, muna godiya, muna jin daɗi." To mu ma muna godiya, muna jin daɗi. Wannan kuma Alhaji Hassan yana ce, "Assalamu alaikum Malam, ina wuni?" To lafiya kalau. Yana cewa da Allah ina so a sa ni a group ɗin Ahkam. To insha Allah za a saka ka a cikin group na Ahkam insha Allah ta'ala. Ga wani ma yana ce, "Assalamu alaikum Malam, da Allah menene hukuncin azumin da mutum ya wayi gari da janaba alhalin ba watan Ramadana ba ne? Shin azuminsa yana nan ko ba sa nan?" To ala ayi halin ita wato wayar gari da janaba a lokacin da mutum yake azumi, wannan hukuncin ya keɓanci watan Ramadana ne ko kuma ramuwar azumin watan Ramadana? Ma'ana, idan a cikin watan Ramadana ne, bai halatta mutum idan janaba ta same shi ba, ko kuma matar da ta tsarkaka daga jinin al'ada da daddare, bai halatta gare ta alfijir ya keto mata ba tare da ta yi wanka ba. To wannan shine. Idan kuma ɗaya kenan, ko kuma ramuwar azumin watan Ramadan, a mutum ya wayi ya sha azumi ta wani dalili, rashin lafiya ne, a mace ce al'ada ta zo mata a cikin watan Ramadana, wani dalili ya sa, ko halin tafiya, mutum bai azumi ba daga cikin azumin makan watan Ramadana. To a nan abin da ake cewa shine, a nan mutum me zai idan ya tashi yana so ya rama wannan azumi na Ramadan? To ya sani cewa kada ya yi wayi gari da janaba, ma'ana kada alfijir ya keto masa ba tare da ya yi wankan janaba ba. Daren da ya wayi gari haka, to wannan azumi na ramuwar watan Ramadana babu shi. Yauwa, idan ya ganganta yin haka ɗaba'an, idan ya zamanto ya yi haka bisa ganganci. Yauwa, to wannan dai a taƙaice kenan. Amma idan azumin nafila ne ko ba azumin watan Ramadana ba, to wannan ba shi da wata matsala ko da ya waye gari. Na'am. Sannan akwai wani yana yin tambaya, yana cewa, "Assalamu alaikum Alwilaya TV, muna jin daɗin shirye-shiryen ku." To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi wannan jin daɗi da kuke na shirye-shirye. To kafin nan akwai wasu tambayoyi, amma barin ɗan ƙarasa ita wannan mas'ala ɗin. Ita wannan mas'ala ɗin, kamar yadda muka ɗauko ta muna faɗa, shine cewa akwai mas'alar cewa idan mutum wani lokacin mutum zai zo ya samu humasi, ya samu ma'adani, amma ma'adanin nan a ina ya samu? Zai zama guri ne mutum ya je ba mallakar wani ba ne, watakila dajin Allah ne, watakila wani falalan guri ne wanda ba mallakar wani ba ne, sai ya samu ma'adani a ciki. To wannan mun mun yi maganarsa, amma wannan shine aka ce zai fitar da humasi idan ainihin ma'adanin nan ya kai nisabi. Mun faɗi nisabi. To amma idan kuma mutum ya zo ya haƙi ma'adani, amma ma'adanin nan da ya haƙo shi a dukiyar wani ce. Misali da za mu ƙaddara wani yana da gona, ko wani yana da fili, ko wani yana da wata ƙasa. To a gurin nan sai aka zo, sai wani ya zo ya haƙa. Da ya haƙa sai ya samo zinare ko azurfa ko wani abu daga cikin ma'adanai. To a nan me hukuncin wannan abin da ya haƙo? Wani abin da malamai suke faɗa shine cewa wannan abin da ka haƙo ɗayan biyu ne. Idan da izinin mai gurin ne, to da abin da ka haƙo mallakarsa ne, gayatuhu ya sallame ka aikin da kai masa. Ƙarshen abin da zai shine yanzu kai kayi wani aiki, bari ya biya ka ladan aikinka. Gonarsa ce, filinsa ne, gurinsa ne, to wannan abin da ka haƙo mallakarsa ne. Idan kuma ya zamanto cewa ba da izininsa ba ne, to yanzu ko ladan haƙa ma ko ladan aiki ma ba ka da shi, kawai za ka tattara ka ba shi kayansa, shi kenan. Saboda ai ba naka ba ne, ba filinka ba ne, ba naka ba ne, da me shi me zai kai ka je ka haƙo wani abu a ciki tunda ba mallakar ka ba ne.
Wannan kenan. Amma idan da izini ne, to wannan shi kenan, abin da mutum ya mallaka a nan shine ya zamanto an sallame shi, ya samu abin da zai kuma ainihin an biya shi haƙƙinsa. Amma ma'adanin da ya haƙo, to shi kenan na mai gurin ne. Akwai kuma wata mas'ala ɗin shi ma, idan mutum fiye da ɗaya suka haɗu, mutum biyu ne ko mutum uku ko mutum sama da haka, sai suka haƙo ma'adani. To a nan wai fitar da kumusin shine, shin sai kowa kasansa? Misali da za mu kaddara sun haƙo ma'adani, sai zama idan muka tattara ma'adanin gaba ɗayansa sai mu ga bai huce nisabin, ya kai nisabi. In muka tattara shi gaba ɗaya ya kai nisabi. Amma idan da za a raba a ce to yanzu ko biyu ne, kowa a kasa a bashi nasa, za mu ga da za mu ɗauka san kowa shi kaɗai bai kai nisabi ba. To a nan me amsa? Shin ko da kowa an ba shi kasansa kuma kasansa bai kai nisabi ba, shin sai ya fitar da kumasi ko kuma a'a, sai idan ya zama kasan kowa shi kadai ya kai nisabi? To a nan abin da malamai suna da fatoyi kamar guda biyu kenan. Fatawa ta farko abin da take cewa, ko in ce fatawa uku ce. Akwai fatawa ta farko wacce daman suka ce, kamar su Ayatollah Makarim suka ce, ai ba daman ai shi in ma'adanin an haƙo shi ai ba wani lissafin cewa akwai nisabi ko babu nisabi, komai kankantarsa komai yawansa za a fitar masa da kumasi. Wannan ɗaya kenan. Akwai fatawa ta biyu kuma take cewa idan aka haƙo wannan ma'adanin in dai gaba ɗayansa ya kai nisabi, ko da idan an raba an ba wa kowa nasa, tunda ba mutum ɗaya ne ya haƙo ba, ko da idan an raba an ba wa kowa nasa, to zai zama kowa kasansa shi kaɗai bai kai nisabi ba. Da za a karɓe a haɗe shi gaba ɗaya ne, to ya kai nisabi. To wasu suka ce in dai a kan kansa ya kai nisabi, ko da an raba an ba kowa kasansa zai zama bai kai nisabi ba, suka ce za a fitar masa da kumasi. Wata fatawa ɗin kuma sai abin da suke cewa shine a'a, sai idan ka san kowa ya kai nisabi. Misali yanzu an je an haƙo wato ma'adani, sai aka raba. Da aka raba kowa abin da aka raba, idan daidai aka raba to shikenan, kuma kowa kasansa bai kai nisabi ba, to shikenan ba wanda zai fitar da kumasi. Idan kuma ba daidai aka raba ba, tana iya wa ai kowa da irin wahalar da ya, watakila wannan yan akwai buƙatar wasu kayan aiki, kayan aikin shi ya kawo su. Watakila an yi la'akari da yanayin kowa wahalar da ya yi, wannan daidai wahalar ka za ka fitar da kumasi, daidai wahalar ka za a baka kasanka, wannan daidai wahalar ka za a baka kasanka. Sai ya zamanto cewa da aka gama lissaftawa, da aka gama ba kowa kasansa, muƙaddara sai wasu kasansu ya kai nisabi, wasu kuma kasansu bai kai nisabi ba. To anan za a ce waɗanda kasansu ya kai nisabi to za su fitar da kumasi, waɗanda kuma kasansu bai kai nisabi ba to shi kenan ba za su fitar da kumasi ba. Na'am. A nan kuma akwai tambaya da ta ƙara zuwan mana. Wani yana cewa assalamu alaikum. Na'am. Wani yana cewa assalamu alaikum Sheikh Ibrahim Abdullah, mune maka fatan alkhairi. Da Allah ina da tambaya, wai shin iya uwa idan uwa ba ta shiri da matarka, ta ce sai ka sake ta, shin dole ne sai ka sake ta ko kuma menene hukuncin haka? To shi wanda abin da muke ta faɗa shine su iyaye su ɗan dinga ɗan ƙara yin, dole ne dai a ringa lura gaskiya. Kai da kake da mata a gidanka, watakila tare da iyayenka kake ko kuma ma dai menene, to dole ne a ringa lura. Kada ya zama an saki su matan sakakaka kenan suna ganin wadda ta haife ka ba ta ganinta da kima, ba ta ganinta da daraja. Idan kika auri mutum to babarsa fa ta zama babarki ta shari'a, surukarki ce ko haka nan babansa ya zama babanki a shari'a, domin bai halatta gare ki ki auri baban mijinki ba misali, saboda yanzu ya zama babanki a shari'a. Kamar yadda shi ma yanzu Idan ya koda ya rabu da ke, to har abada bai halatta ya auri babarki ba. Babarki ta zama babarsa. Idan kika auri mutum, to iyayenki sun zama iyayensa. Hakanan shi ma iyayensa sun zama iyayenki. Ko? To yadda za ki girmama iyayenki, haka ya kamata shi ma ki girmama masa iyayenki. Ba zai yiwu ba kina zaune da mutum a matsayin mijinki, sai kuma ki ringa wulaƙanta iyayensa. Ko? To ai haka ba zai yiwu ba. To dole ne su maza su yi la'akari da wannan. Hakanan kuma a yi la'akari ta ɓangaren iyaye. Wasu su kuma su ma iyayen, idan an ce wannan surukarsu ce, to sun mai da ita kamar kishiyarsu. Kullum suna ganin kamar ɗan ya tare a wajenta. Da abin da zai suna ƙyashi, da abin da zai wa matarsa suna ganin cewa su da suka haife shi su kaza su kaza. To gaskiya ya kamata ita ma wannan ɗabi'a, duk wasu abubuwa ne da suke kawo saɓani da rashin fahimta, sai a zo na a yi ta hargitsewa, a yi ta rikici, a rasa inda za a sa kai. Idan ya zama na bi ɗabi'atul hali sun ɗauke ta a matsayin wata kishiyarsu, sun ɗauke ta a matsayin wata bare, sun ɗauke ta a matsayin wata wacce ba sa ganin ta cancanci wasu abubuwa, to dole ne ita ma ta ɓangare guda za ta ringa musu wani kallo saɓanin irin yadda ya kamata ta yi. To kun ga abin ɓangare biyu ne. Su ta ɓangaren iyayen su kiyaye, su yi la'akari da cewa su ma wannan ya da ɗansu ya auro, su ma 'yarsu ce, sun zama surukanta ne, ta zama 'yarsu. Ita ma ta ji cewa waɗannan iyayenta ne. Idan aka samu wannan maslaha ɗin, sai ka ga da kansu watakila za su ringa nuna iyaye cewa su ce waɗannan nasu ya kula da wannan fa 'ya ɗin da ya auro, ya mata kaza, ya mata kaza, ya kula da haƙƙinta. Ita ma yayin da ta ga haka, ita ma ta nuna musu ƙauna a matsayin iyaye, sai ku ga an samu jituwa. Ba za a kai ga cewa a sai ka sake ta ba. Domin in ka ji ana cewa sai ka sake ta, daman ai ɗayan abubuwa guda haka ne, ko dai ya zama a'a kawai su ba sa son ta ne, akan sami irin haka. Su kuma wasu su ji wai kawai ba sa son ta, wai dole sai an sake ta. To su ma ya kamata su lura da wannan. Asalin saki ɗin nan ba a sa shi a hannun uba ba, asalin saki ba a sa shi a hannun uwa ba, asalin saki ba a sa shi a hannun kowa ba. At-talaqu liman akhadha bis-saq. Sakin nan namiji ne, miji da yake aure saki yana hannunsa, ba bai halatta ga wani ba, ko uwa ko uba ko wa ko ƙane ko ammi ko kali ko ma wane ne ya zo ya sakan masa matarsa. Amma idan ya zama an samu rashin jituwa tsakanin mata da iyaye, to abin da ya fi kamata a yi, su iyayen ba kamata a ce sai sun tirsasa an saki wannan macen ba. Saboda menene? Su ma idan 'yarsu tana wani gida, ba za su so a ce in ta samu matsala iyayen miji kawai su sa ya koro masu 'yarsu ba, ba za su ji daɗin haka ba. To tunda kuwa ba sa son haka, ya kamata su kalli 'yar wasu ma a matsayin haka ne, kamar yadda 'ya'yansu ba sa so a koro su. Wannan kenan. Haka su ma ɓangaren mata ɗin su kiyaye cewa kamar yadda muka faɗa, waɗannan iyaye ɗin namiji to fa iyaye na ne, ya kamata na mutunta su. Su ma iyayen miji su ji cewa wannan 'yarsu ce, su mutunta ta, ba su ce kawai a'a dole sai an sake ta ba ko an yi wani abu. Wannan dai abu maslaha ɗin nan, wa sulhu khairun, a yi sulhu a kowane irin al'amari ya fi alkhairi. A duba a gani me matsala, me ke janyo abu. Da yawa wani lokacin abubuwan da suke janyo mushkila da matsala a tsakanin ma'aurata shine yawan wato kai ƙara. Wani lokacin shi daga koyaya daga ainihin matarsa ta ɗan saɓa masa ko ya wani abu, sai ya je ya gaya wa iyayensa ko ya gaya wa 'yan uwansa, ai ta min kaza, ai ta min kaza. Lokacin da ya je ya gaya musu ɗin nan, su kuma sai abin ya ringa ɓata musu rai, suna ganin wannan ba ta da mutunci 'yan nan, duk wahala nan da wane yake da ita amma kuma kaza, duk wahala nan da yake da ita amma kaza. Haka ita ma idan ya zamanto cewa ko yaya abu ya samu, za ta je ta gaya iyayenta, ya min rashin kirki kaza, ya min kaza, ya min kaza. To su ma haka za su koma suna gayawa, faɗa cewa wannan da ya auri 'yar tasu bai kyauta musu ba, ya ci amana, ba shi da mutunci. Sai kaga ana ta abubuwa. To riƙe abin haƙuri a cikin gida da rashin Gaya wa iyaye daga abu ya faru irin wannan na 'yan matsala, sai ku a tsakanin ku in kuka daidaita kuka shirya, sai kaga abin har bai kai wajen iyaye har suna ganin cewa wajibi har sai an zo an saki ita wannan matar ba, ko su kuma su ce sai an sako musu yarsu. Ala ayyi halin dai sulhu ya kamata a yi, a kalli abin kowanne a duba yanayin yadda ya kamata a ra'idin yawwa. To ga wani mai tambaya shi kuma daga Alhaji Yusuf yake cewa, ya Sheikh, barka dai, mu ne muku fatan alkhairi, muna taya ku murnar haihuwar Imam Ali alaihi salam. To mu ma muna taya ka murna. Ya ce kuma da Allah ina da tambaya akan humusin aiki da nake yi a kwangila, akan aikin kwangila da nake yi, shin ita ma akwai humasi? To ai abin da ake nufi da aikin kwangila shine abin da ake nufi da wato ainihin kasb, ko abin da ake nufi arbahul makasib. Kwangilan nan da kake a misali ka yi kwangila, an zo an biya ka kuɗin kwangila ka, ka samu, ka fitar da ainihin jari, ka samu riba. Riba nan da ka fitar da ita ka zo kana yin kai amfanin, kana amfanin bukatunka, kana yin biyan bukatunka da ita. To wannan biyan bukatun da kake da shi, wannan ita wannan riba din har sai ya kai shekara ta cika. Da shekarar nan ta cika me za ka yi? Da shekarar nan ta cika to shine sai ya zamanto cewa abin da ya ragun nan shine za ka fitar masa da kumasi. To dai a bisa zahiri kamar telefon ɗin ya samu yar matsala wajen yanayin ainihin kira ɗin, ba mu iya samu mun amsa ko da kira ɗaya ba, ga lokaci kuma yana ƙure mu, amma babu laifi mu ƙara karanto ita namba ɗin a ƙara jarabawa albashi idan Allah ya sa ɗan abin da ya rage an sami kiran sai a daga. Abin da ya shafi 070, ita namba da za a yi kira kenan, sai 70, a 07020907171. Wanda yake wajen Najeriya kuma kafin ya sa waɗannan lambobi zai sa code na Najeriya kenan, wato abin da ya shafi a alamar 9 +234. Wannan ita ce namba wacce za a yi kiran mu kai tsaye a cikin wannan shiri. To ala ayyi halin akwai tambaya da ga wata take cewa, assalamu alaikum malam, yana da tambaya. Macen da take yin jinin al'ada sai jinin ya ɗauke, sai ta yi wanka, bayan wanka sai ta ga wani alama kamar ruwa-ruwa ya fito, yana da kalar kamar kalar brown haka, amma baya da ƙarni. To shin wannan sai an sake wanka? To a nan abin da za a ɗauka shine shi wannan abin da ya fito, idan an tabbatar da cewa jinin al'ada ne, misali ana ganin cewa ai wannan ɗaurago, ban sani ba in na ce ɗauraya abin yayi, a ce dai to wannan ai alamu alamun ragowar jinin ne, wato kala-kalar abin, wato ragowar jinin ne wannan ɗan kala-kalar da ake gani. In ta tabbatar da cewa ai tana ganin cewa ai yana bin wannan jini da ta yi ne, to shi kenan. In tana ganin cewa ai kala-kalar na wannan jinin ne, ko da babu karni babu komai, to ala ayyi halin wannan ya nuna kenan wannan jinin bai gama ɗaukewa ba. In dai bai wuce waɗannan kwanaki 10 ba, to shi kenan za ta ɗauka cewa wannan yana daga cikin ragowar jinin. Don haka sai ta yi wanka, sai ta sake wanka idan ta ga wannan alamar ita babu ita kwata-kwata. Wannan kenan a taƙaice. Hakanan akwai wani ma mai tambaya a gurguje mu amsa masa, yana cewa bari in ɗauka tambayoyin ga su ba guda ɗaya ba ne, to bari mu gani. To wanda yake cewa assalamu alaikum malam, barka dai, suna na Muhammad Nasir, ne muku fatan alkhairi, kuma tambaya akan bayanin da kuka yi na ma'adanai, da Allah yana so A ƙara man bayani a kai saboda ban tari farkon shirin ba. To ala ayyi halin mun yi dogon bayani akan inda so samu ne kamar shi maimacin shirin, idan an samu sukuni aka kalli maimacin shiri, saboda bayani ne muka yi shi sama da awa ɗaya muna ta bayani. To kaga yanzu a maimaita shi kaga zai zama da wannan kuma 'yan mintuna guda biyu suka rage mana. Ala ayyi halin mako mai zuwa ko kuma a tare maimacin shirin za mu iya karantowa mu ƙara ainihin ɗan yin bayani akan abin nan. To a nan ma ga wani yana cewa Alhaji Malam Sa'id yana maganan cewa assalamu alaikum malam, ina da tambaya da Allah, menene hukuncin wanda baya bayar da zakka ko kumasi? To wanda baya bayar da zakka ko kumasi sai mu ce haƙƙi ne na Allah, shari'a ce ta sa shi a dinga bayarwa. Idan mutum baya bayarwa sai ya ji tsoron Allah, sai ya dawo ya dinga bayar da kumasi din, domin sai ya ji tsoron Allah. Ai ko ka gani duk wani abu da na addini din ai sai mutum ya riga ya ji tsoron Allah. Na'am. To ala ayi halin dai shine din ane masa nasiha ne cewa ya ji tsoron Allah, ya zo ya ringa fitar da kumasi domin tsarkake dukiyarsa, domin kuma ya zamanto cewa ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na shari'a. To saboda ana ce mana lokaci ya yi, to kuma muna ba da haƙuri ga masu kallo sakamakon tangarɗa da aka samu ta abin da ya shafi wato ainihin network wajen kira, sai a yi haƙuri. Idan Allah ya nuna mana shiri na gaba sai kuma ya zamanto cewa in Allah ya sa yanayin network ya ba da haɗin kai, to sai ya zama na kun yi kira ya shigo kuma mun ɗauka kamar yadda ya sa aka saba. A nan dai za mu dakata da wannan shiri, sai a tare mu a mako mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.